To fa, matasan malaman addinin Musulunci sun fara maiwa da babban malamin nan na Izala, wato Malam Guruntum, martani sakamakon maganganun da ya yi na korewa al'umma ganin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi dai Malam Guruntum ya fito ya bayyana cewa duk wanda ya ga Annabi, sai ce ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya ga Annabi kwabo da kwabo, ya ce asalin siffa Annabi sallallahu alaihi wasallama take kwabo da kwabo tukun ta tabbata ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Inda malamai suka bayyana cewa wannan magana da Malam Guruntum ya ba haka take ba. Babu inda Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ce sai ka gan shi kwabo da kwabo, irin siffarsa ta asali exactly, da irin yacce yake mu'amalarsa kwabo da kwabo, sai ka gan shi a haka ta tabbata ka ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Insha Allah, 'yan uwa, kada in ja ku da nisa, bara in bar ku da ɗaya daga cikin matasan malaman addinin Musulunci, wato Sheikh Suleiman Gambo, a ji irin amsar da ya ba Malam Guruntum. Da farko, insha Allahu, za a ji bayanan da Malam Guruntum ya yi akan ganin Annabin sallallahu alaihi wasallama, sannan kuma za a ji yacca shi Sheikh Suleiman Gambo ya mayar masa da martani tare da kawo hujjojin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, inda ya kore maganganunsa, ya tabbatar da cewa wannan maganganu na Guruntum ba haka take ba.
Allah ya ji kan Professor Zubairu Abubakar Madaki. Ya ce idan ka yi mafarki ka ga wani baki dogo mai furfura da saje, ya ce Guruntum ka gani, ba Annabi ka gani. Jama'a, mun fahimta? Saboda haka idan mutum ya ce ya yi mafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, to sai ya fito a yarda sifofin manzon Allah yake: tafiyarsa, girman jikinsa, yanayin cin abincinsa, kwanciyansa, dariyansa, murmushinsa, kalan jikinsa, tsayin gashinsa, furfurarsa, komai yana rubuta a cikin littafi.
To wannan sai dai idan ana so a yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gyara, to shi ne za a kawo waɗannan maganganu. Abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a riwayoyi ne mabambanta. Manzo Allah yake cewa, akwai riwaya da take cewa manzo Allah ya ce: "Man ra'ani fil manami fa sayrani fil yaqaza." Wannan riwayar tana nan. Sannan akwai riwayar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Man ra'ani fil manami faqad ra'ani." Duk wanda ya ganna a mafarki, to ni lalle ni din ya gani. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai riwaya da take cewa manzo Allah ya ce: "Man ra'ani fil manami faqad ra'a haqqan." Duk wanda ya ganni a mafarki ya ce ni ya gani, to lallai lallai ni din ya gani, haƙƙan, gaskiya gaskiya ya gani, gaskiya ya gani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce a sai ka gani kalan tafiya na ko kalan cin abinci na ko kalan gashi na ko me ka wannan magana, me ka wannan magana? Sai dai idan ana so a yau manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gyara, to wannan shine kawai abin da kuke so ku yi. Amma abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa shine duk wanda ya gan shi a mafarki, duk wanda ya gan shi a mafarki. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya kawo ka'ida fa, yake cewa haƙiƙa shedan baya kamantuwa da ni. Ko mutum baki ka gani a mafarki, sai wannan mutum ya ce maka ni annabi ne, annabi ya ce ni din ne. Saboda me? Shedan baya kamantuwa da ni, in ji manzon Allah, in ji manzon Allah. Malamai masu fassara mafarki suna cewa gwargwadon aikinka, gwargwadon tafiyarka, gwargwadon yacce zaka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su abin da malamai suka faɗa kenan. In ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a farinsa, balarabansa kyakkyawa, to wannan yana nuna cewa kana kan alkhairi. In ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wata sifa wanda wannan sifar wataƙila ko na wani bakin fata ko amma ya ce maka shine annabi, to ana nuna maka cewa ayyukanka da kake yi akwai wasu abubuwa da ya kamata ka gyara. Su malamai masu fassara mafarki abin da suka faɗa kenan. Amma ka cewa wai an ce duk wanda ya ga mutum mai gashi abin nan ya ga Guruntum. Kai a ganka mafarki kai mutum me? A ganka mafarki kai mutum me? Karkare abin da zaka yi shine, the highest abin da zaka yi shine ka ce yawun bakin budurwa na ƙara kaifin hadda. Wannan shine kawai abin da zaka yi. Yawun bakin budurwa yana ƙara kaifin hadda. Wannan abin da kai zaka yi kenan. Saboda haka wannan maganar cewa annabi ya ce duk wanda ya ganna a mafarki, sai dai idan annabin za a yi wa gyara, to shine kawai.
Manzon Allah sallallahu alaihi shine wanda aka bashi jawami'ul kalimi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fasihul lisani ne. In ya faɗi magana ɗaya, sai ka samu ma'anonin ta fiye da 1000 shi kadai. Sai ka samu ma'anonin wannan maganar fiye da 1000 shi kadai. To da farko ma tukunna, ku kun yadda da mafarkin? Kun yadda mafarkin ana ganin annabin? Kun yadda ana gani? Ba ku yadda ma da mafarkin ba. Ku a wajen kuma mafarkin ba wani abun dogaro ba ne. Sannan kuma ka ce duk wanda ya ga manzon Allah, in yana so ya tabbata, sai ya ga manzon Allah kalan kwanciyarsa a mafarki. Za ga manzon da kalan kwanciyar manzon Allah, ko kalan cin abincin shi, ko kalan gashin sa, ko kalan kwanciyarsa. Me ya kawo wannan magana? Me ya kawo wannan magana? Sai dai idan annabin za ku yi gyara, to wannan kuma ba yau ku saba ba. Misali, ya faɗi magana ku ce kaza ne, ga abin da magana take nufi. Wannan shine kawai. Saboda haka manzon Allah ya ce duk wanda ya ganni a mafarki, manzon Allah ce ni ya gani. Manzon Allah ce ya ga gaskiya, saboda fa inna shaytana la yatamathalu bi. Manzon Allah yake cewa shaytan baya taba sifantuwa, baya taba kwatantuwa da ni. Wannan shine matsayin mu, wannan shine matsayar mu.